بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Talata bayan wannan Litani, Litani 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Muna nan wannan majalisi na Anguwar Rogo a birnin Sokoto, inda muke haɗuwa don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka ga yadda yake so ya yarda da shi, kuma ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta muna kurakuranmu. Allah ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan hidima ta da'awa. Allah ya kama muna cikin ayyukanmu. Muna cikin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kwana aya ta 29, za mu tashi ta 30 insha Allah. Walau nasha'u la'arainakahum.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah ya yi da bayanin halin munafikai, ya ce walau na sha, da mun so, la'arainakahum, da mun nuna maka su munafikan, ka gansu ka san su fili da fili. Fala'araftahum, da ka san su ka gane su. Wala ta'rifannahum bisimahum, kuma za ka san su da alamominsu. Wala ta'rifannahum, sai kuma ya bayyana alamomin, za ka san su ka gane su fi lahanil qawl, a wajen daɗin magana. Munafiki da yawa ana gane shi ta hanyar daɗin magana, ya zo ya ɗaɗa magana da baki amma ba ta kai cikin zuciyarsu ba. Na'udhu billahi minan nifaq. Wallahu ya'lamu a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala yana sanin ayyukan da kuke yi. Daga cikin daɗin bakin da suke yi, Allah ya faɗa a Suratul Munafiquna a farko, idza ja'aka al munafiqun.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idan munafikai suka zo maka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai su ce nashhadu, muna shaida, Innaka, lalle kai annabi, la rasulullah, wallahi kai manzon Allah ne, mun yadda. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah yana sane da cewa kai manzon shi ne. Wallahu yashhad, Allah yana shaida kuma, innal munafiqina, lalle munafikan nan da suka yi ma daɗin bakin sun yadda da kai manzon Allah ne, la kazibun, wallahi maƙaryata ne. To ka je wannan daɗin baki, saboda Allah akwai daɗin bakin da ya fi wannan? Mutum ya zo wurin gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya tabbata annabi Muhammad manzon Allah ne, amma kuma shi a zuciya bai yadda ba. Allah shi ko ya sani, sai ya tona musu asiri. Yadda suka yi daɗin bakin da Allah zai musu raddi, haka ya bi ya musu raddi. Suka ce nashhadu innaka la rasulullah, sai ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Saboda haka duk kayan aikin da suka yi amfani da su na daɗin baki cewa ashhadu, kaga sun ce sun shaida, ya ce shi ma Allah ya ce ya shaida. Suka ce cewa lalle kai manzon Allah ne, zai ce lalle su maƙaryata ne. Saboda haka daɗin baki ne kawai suka yi maka. Kuma in za su zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam sai su zo da siffa, in ka ga su ka ce wasu mutanen kirki ne, su yi siffa ta imani. Wa idza ra'aitahum
إذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Subhanallah, munafikai kenan. Allah ya ce idan ka gansu tu'jibuka ajsamuhum, sai jikunkunan su ya baka mamaki, ya baka sha'awa. Sun yi shiri na musamman dan ɗai su yaudari addini, su yaudari masu addini. Ana samun cikin maza, ana samun cikin mata. Munafika in za ta zo wurin masu addini ya za ta yi? Shiga za ta yi cikakkiya. In wurin ahalus sunna ne sai ta zo da cikakken hijabi da kowace duk abin da ake sawa shi za ta sa, da niƙabi da hijabi da safa na ƙafa da na hannu, tana iya zuwa da su gaba ɗaya don ɗai ta dasa wani shirri, don ta ɗauki wani sirri, don ta ja wani matsala. Su ne ke ta ƙoƙarin jama ahalus sunna zagi. Kaga sun je da hijabi a kasuwa don su yi me, musamman irin yanzu, don su ɗauka kayan mutane. Allah ya sauwaƙa. Ko su je makaranta ba da niyya mai kyau ba, don ɗai su gurɓata al'amari. To don haka in ka gansu kaga sai su ja hankalinka, ko kuma don su samu wanda za su aura wanda yake manufarsu daban, manufarsu daban. Sai an je gida sai ka gano ashe ba manufarta addini ba, abin nan na aljihun shi take lalabe. Allah ya sauwaƙa. Saboda haka duk yadda mace ta kai da shiga, a yi bincike kayan a yi aure, a bincike halinta da mu'amalarta da tarihinta. Shi ma namiji duk yadda ya bar gemu cikakke, ya ɗage wando, ya zo wurin wa'azi ko ya zo wurin makaranta, to ba za a yi sauri a ce ai wannan ya kai cikakken kaza ba, yana neman aure ne. Ƙila aure ya kawo shi, yana son ya ɗauki ahalin sunna ya je ya wadare ta. Ƙila ya zo ne don wata manufa tashi ta duniya, ƙila kawai neman yake yi siyasa da ƙungiya, amma shi a manufar shi babu addini, babu sunna. Saboda haka in za su zo wurin ahalin sunna sai su yi shiga ta sunna, in za su je wurin 'yan bid'a kuma su yi shiga ta bid'a. Su ba su da aƙida, su manufarsu kawai su ci duniya da addini, al'akalu biddin. Saboda haka wa in yaqulu tasma' li qawlihim, in sun yi magana har za ka saurari magana suka ji kamar wannan lalle ya san abin da yake yi, amma manufar shi daban. To duka wannan siffofi nasu bai yiwa don kaga wani da siffa addini ka ce kila irin su ne, an hana ka kuma ka yi mugun zato. Bai yiwa don kaga wata da siffa kamala sai ka yi mata mugun zato ka ce irin su ne, a'a, wannan kuma shi kuma an hana ka. In kaga mutum da siffa mai kyau ta addini ka yi me? Ka zace shi mutumin kirki ne yadda ya zo din. In an ganta da siffar addini a ɗauke ta haka, aikin mutum shi zai bayyana shi. Kaga Allah ya ce ma annabi walau na sha'u La arainakahum, inda mun ga dama da mun gwada masu. Fala arabtahum, da ka gane su. Wala ta'rifannahum, amma za ka gane su, fi lahanil qawl, a wajen daɗin magana. Idan mutum ya faɗi magana ta yi zaƙi, sai a saurara a ga aikin shi. An fahimta ko? Shi yasa annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure kuka yarda da addinin shi da ɗabi'a shi, ku auren mashi. To in ya zo neman wata mu'amala da ku, to nan za ku gwada shi, domin magana shi za ta bayyana shi a hankali yau da gobe, aikin shi zai bayyana shi a hankali yau da gobe. Kuma akwai lokacin da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam su wayannan munafikan, ya bayyana mai su kamar yadda ya ce inda ya ga dama da ya bayyana mashi. To akwai sanda ya bayyana mashi su din, kuma shi ya gaya ma wani cikin sahabbansa, shine Huzaifatu bin al-Yaman, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine annabi ke faɗa ma wasu abubuwa na sirri wanda bai gaya ma kowa cikin sahabbai ba. Don haka shi gwargwado duk munafikan da suka zo suka tsaya a majalisa annabi sallallahu alaihi wasallam suke ta shigewa suna barna, manzo Allah ya san su a ƙarshe, wannan Huzaifa kuma ya san su, manzo Allah ya gaya mashi. Da haka ta kai a lokacin da bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Umar dan Khattab ya yi ta neman don Allah ya gaya mashi shin shi yana cikin su ko bai cikin su. Ya so ya gaya mashi tun kafin manzo Allah ya bar duniya, ya tambaye shi, ya ce ba zai faɗi ba, wannan sirri ne tsakanin shi da manzo Allah, bai faɗa ma kowa. To amma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ta kai lokacin da shi yana khalifa, ya take mai gidan wuta ce, don Allah Huzaifa, don Allah ka gaya mini ina cikin su, ni ban ce ka gaya min sirrin kowa ba, na wani ke so. Sai da ta kai dai ce baka cikin su. Ya ce to alhamdulillah. Ya ce amma wallahi ba wanda zan sake faɗa ma in ba kai ba. Shi kan ya ci sa'a faɗa mishi, inda ne ma zan samu a gaya mini. Amma ina, kowa ya je ya mai ya ma kansa hukunci, ya auna da abin da shari'a ta ce, ya yi ƙoƙari ya aje duk wani abun da yake na siffan munafikai wanda suratul munafiqun ta yi me ta gaya muna. Daga ciki akwai daɗin baki ga imani ko ga addini amma ba da gaske ake yi ba. Daga ciki akwai yin abubuwa na addini ba don Allah ba. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلو
Mutunta mahaifiyar mijinta, sannan kuma da matar da ita ta yi son ko za ta yi aure sai miji mai kuɗi za ta aura.
Allahu akbar. To Allah ya bata mai kuɗin ƙwarai. To wannan dai da bata mutunta uwar mijinta, to wannan bata kyauta ma kanta ba. Kuma ita ma kila wata rana tana son ta zama uwar miji ko? Ita ba tana son ta zama uwar miji, domin tana son ta haifi ɗa har ta rayu har yayi aure tana nan. To ashe ita ma uwar miji ce. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Sai ta kwatanta ta gani, idan ita ma ta haihu ɗanta yayi aure tana son a yi mata haka nan. To kuma kamata dinu tudanu aka ce, kamar yadda ka yi a rayuwarka haka za a saka ma. Don haka wanda da ya yi alheri a rayuwarsa tarihin shi, to ana fata alherin nan zai biyo bayan shi, wanda ko ya shuka barna zai zo ya girbe ta. Abinda an wajibi ga kowace mace musulma ta ɗauka uwan mijinta uwarta ce, wannan shine zaman musulunci. Uban mijinta ubanta ne, shi ma ya ɗauka uwarta uwar shi ce, ubanta uban shi ne. Kowa ya girmama mahaifan su girmama mahaifan juna, kowa ya ɗauki nashi nashi ne. To in ko kin ɗauka mahaifiyarki ce, dole ki yi haƙuri da ita, domin ita ma mahaifiyarki haƙuri kike yi da ita, ko ba haka ba? Domin ba yiwa a zauna tare ba a samu matsaloli ba. Amma sai kina tunanin ai tunda ita ta haife ki ba da zaki dole ki haƙura. To ita ma sai ki ɗauka tunda ita ta haifi mijinki, kuma mijinki kina son shi, to dole ne ki girmama shi, domin in kin kawo matsala tsakaninta da shi ba ki iya kare shi a wurin Allah. Wannan sai ke ta haƙuri, kuna haɗa kai da mai gida ana warware matsaloli bisa ga tsarin shari'a. Kuma in kika yi biyayya ke ma za ki samu sakamakon alheri. Allah ya sa mu dace.
Mai son auren mai kuɗi.
Yawa, ita kuma wadda ke ta ce mai kuɗi take son aure, to ba haka ya kamata ba. Ki roƙi Allah ya baki miji na gari, kuma ki roƙi Allah ya baki mai kuɗin, ba laifi, domin Allah subhanahu wataala ya ba da zaɓi. Amma in mai kuɗin kike so, to mai addini, kamar yadda shi ma namiji an ba shi dama ko ya zaɓi mace mai addini, amma ko da mai kuɗi yake so, shi ma babu laifi ya ce mai kuɗi yake so, amma mai kuɗin nan mai addini. Amma in aka koma mutum ya zama yana neman aure, ya ce sai mai kuɗi, mai kuɗin nan kuma babu addini, to babu alheri cikin wannan auren. Saboda haka kuma ga al'adar mutane, ai mafi yawa duk wanda za ta yi aure ta haisa ta je gidan da akwai rufin asiri. Haka ne ko ba haka ba? Amma in kice sai shi kuma baki same shi ba fa, sai ki zauna haka nan ke ta jiran me ake ce ma gawan shanu, har ki zo ki shiga cikin wani yanayi wanda ba daidai ba. Saboda haka wannan dai guri kada ki ɗauke shi ki sa shi dole dole. Amma in kin samu, alhamdulillah. Ke dai ki roƙi miji mai albarka. In mai kuɗi ne, Allah ya kawo. In ma talaka ne, ya zaina da aikin yi. Amma ba a ce ki aure wanda bai da aiki, bai da sana'a ba. Dole dai ya zaina da abun yi wanda ake fatan samun rufin asiri. Kuma wanda bai da yau yana iya zama gobe yana da shi, wanda ke da shi yau yana iya kasancewa gobe bai da shi. To in ki aure shi yana da kuɗi, sai kuɗin suka ƙare, sai yaya? Sai ki sake nemo wani.
Allah ya sa.
Allah ya sauwa.
Allah gata mana, wacce tambaya ta farko.
Na'am.
To in ga ya birkice da dami, uwan miji kuma ta tsangwami matar ɗafa?
Gaskiya ne wannan, da yawa ana samun haka. Sai kaga ita uwan miji ta mai da matar ɗanta kishiyarta kuma. Da yawa mata suna da wannan ɗabi'a. To gaskiya su ma iyaye su ji tsoron Allah, su ba da haƙoƙi. Ki ɗauki wannan matar ɗanki ɗaya ki ce, abin da ba kya so a yi ma ɗiyarki can gidan aure da ta haɗu da uwan miji, ke kuma kakki ma ɗiyar wani a nan. Sai ki ɗauka ita ma ɗiyarki ce. Yadda kike son ɗanki, ya kamata ya waje ma ki so ta haka nan, ki so ta da zaman lafiya, ki so ta da ci gaba. Kada ki sa mata ido, komai aka sau sai kin bincika ya aka yi aka yi mata kaza, ki maishe ta wata kishiya. Ko kishiyar bai kamata ki kishiyar ki ɗauke ta abokiyar gaba ba, balle matar ɗanki. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah ya gyara. Allah ya sa da mu dace.
To amin su amin. Nan muke cika lokaci, kuma zan ga toshe nesa malamai.
Ya tare ko wani shugaba bai samu ba, ya ce to shi ya ma bar abin, tunda abin haka ne. Ko ya so ya samu wani abu na duniya bai samu ba, ko wani matsayi bai samu ba, shikenan sai ya ja baya. Ko kuma an ɓata mai rai, domin ana tare dole a samu mai saɓani. To don wani ya ɓata mai rai, addini kana yi don Allah ne. Duk wani abin da kake yi a cikin ƙungiyar addini kana yi ne saboda Allah. To laifin wani kada ya sa ka bar aikin Allah. An fahimta ko? To jarabawa za ta iya zuwa, ko ta samun saɓani, ko ta samun wani wato harkar dukiya ta zo, mutum ya ga shi bai samu abin da yake so ba, to shikenan sai wannan ya zama sanadin faɗuwa. To don haka Allah ya ce ma muminai za mu jaraba ku, kamar yadda ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance zai bar mu'minai haka kamar yadda kuke akai ba. Kowa ya imani a ce kawai an ɗauke ku haka nan lebur, kowa an ɗauke shi na ƙwarai ne. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah zai tantance ya hidda mai na ƙwarai da mugu cikin ku. Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib. Kuma Allah bai zan zai nuna muku gaibu ba haka kawai, ba wani sanadi ku gane na kware da wanda ba na kware ba, wannan gaibu ne. A'a, walakin Allah yajtabi min rusulihi ma yasha. Allah dai yana zaɓen wanda ya so cikin manzanni. Wato sai wata jarabawa ta zo ko wata talauci, ana ta aiki ba kuɗi, Ana ta aiki ba a samun kuɗi, ana ta aikin addini ba a samun kuɗi. To nan wani sai ya ce kai, harkar nan shi kan ashe ba komai ake samu ba. Shi ya ɗauka ashe ai duk wanda ya gani da wata 'yan riga mai kyau nan ya samu, duk wanda ya gani da mota ai kila nan ya samu, ko ma nan ya samu kila rana guda ya samu, shi ma kila in ya shigo rana guda zai samu, sai ga bai samu ba. To kaga wata jarabawa za ta bayyana shi. Amma wanda ke yi don Allah, da daɗi da ba daɗi, ya samu kaza bai samu kaza ba, insha Allah zai ci gaba da aikin Allah. Lokacin da ake yaƙi, yana daga cikin hanyar da Allah ke jarraba bayan shi da ya shar'anta yaƙi. Wani bai iya ba da ran shi saboda Allah, a ce sai ya je ya ba da ran shi yana ganin takobi ko yana ganin bindiga, a'a wallahi ba ta yi ba. Ko a kafa shari'a ya zama akwai kotun musulunci inda ake hukunci, sai matsala ta faru tsakanin shi da wani akai kotu, sai a gano bai da gaskiya, za a yi mashi hukunci. To wani kan nan za ta bayyana, nan imanin shi zai bayyana, na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Yanzu haka yau da za a ce a yi shari'a musulunci yadda ya kamata, wallahi munafikai za su bayyana da yawa, maza da mata. Wani bai yadda a yi mashi hukunci, a je kotu ya faɗi, ai wallahi ba zai yadda ba. Tsakanin shi da matar shi ma ta kai shi kotu a gane shi ne bai da gaskiya, a bata gaskiya, a bashi rashin gaskiya, gashi da kuɗi, gashi da mulki, to nan muna shi zai bayyana. Saboda haka Allah ya ce ba zai baku haka nan ba. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum. Za mu jaraba ku ta hanyoyi daban-daban, ko da samu ko da rashi, ko da wajabta wani aiki mai wahala, sai ga mutum ya janye ya ce ba shi ba ne, ba da shi ba. Lokacin da ake batun kafa shari'a tun daga Zamfara, ai an samu wanda suke da sunan musulunci, musulmai ne, suka yi taraddi, ba su yadda ba, ba su yadda a yi musu hukuncin Allah ba. To saboda ka ga munafikai ne, sun bayyana munafikai ne. Wasu kuma da sunan aiki ma wasu ƙungiya ta kare 'yancin ɗan adam, da nan su kuma munaficin sai bayyana. Ya za a yi a yanke hannun mutum ya yi sata, su suna ganin ba su yadda ba. Kaga su kafa wannan shari'a shine jarabawa da ta bayyana imanin su ya yake. Don haka hanyoyin da Allah ke jaraba bayan shi suna da yawa. Manufa sai ake so ka riƙe addini da gaske, ko da daɗi ko ba da daɗi ka riƙe. Shine wasabirina fil ba'sa'i wad-darra'i wa hinal ba'as.
في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Masu haƙuri cikin kowane hali, to wannan su ne suka yi gaskiyar imani, kuma su ne masu taƙawa. Allah ka tabbatar mana da haka. Ya ce walan buluwa na'am hatta na alamul mujahidina minkum wasabirina, kuma mu gane masu haƙuri cikinku. Wa nabluwa akhbarakum, kuma mu jarraba laburranku, maganganun da kuke yi. Ka ce ka yadda, ka ce kai ne kaza, ka ce kai ka yadda za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To wannan labarin da ka faɗa ko maganar da ka yi, Allah sai ya jarabta ta a gani a ƙasa, don faɗi daban aikatawa daban. Duk yadda mutum ya magana mai daɗi, to ba tabbata haka yake, sai ya aikata. Allah ka azurta mu da kyakkyawan magana da kyakkyawan aiki. Haka Allah ya ce wa man ahsanu qawlan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wane ne yafi kyawun magana kamar wanda ya kira mutane zuwa ga bin Allah, wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau? Kaga ya kira ya ce ga abu kaza, kuma sai aka samu shi ma ya aikata. Ya ce kuma shi yana cikin musulmai. Saboda haka wani malami Alkashari yake cewa sanin Allah ga abubuwan mutane da bayan shi akwai na aikace, akwai na magana. Yake ta ilmun lahi ta'ala qisman sabiqun ala ma'lumatihi ijmalan. Akwai abin da shi Allah ya san shi cikin iliminsa a dunkule a cikin Lauhul Mahfuz, dama ya kaddaro kaza, wanda ma zai zanna ƙwarai ya sani kafin ma ya zanna ƙwarai. Haka ne? Kaga wannan a dunkule kenan babin kaddara. To akwai kuma sanin Allah na an aikata abu.
Wannan abin da ya kaddaro sai ka zo ka yi shi kuma sannan Allah ya san ka yi shi. Amma in baka yi shi ba, ya san ka yi? Bai sani ba. Saboda mi? Saboda baka yi ba. To shine ce hatta na alamal mujahidina, har mu san mujahidai. Domin dama a kaddara can a dunkule ya san mujahidan da wanda ba mujahidai ba, ya san masu haƙuri da wanda ba masu haƙuri ba. A dunkule ne wannan. Wannan cikin ilimin Allah akwai shi. Duk wanda zai yi kaza ya sani, duk wanda zai kaza ya sani. To in kuka zo kuka yi, to yanzu kuma sai ya san kun yi. Wancan ya san za ku yi ne, sai kun yi kuma sai ya san me? Sai ya san kun yi. Shine ke cewa ilimin nashi kashi biyu ne. Akwai ilimin an kaddaro za ka yi kaza, akwai ilimin ka zo ka yi abin. An fahimta ko? Duk yadda Allah ya kaddaro ka za ka zama alaramma, to ai a sanin shi baka zama alaramma ba, sai dai a sanin shi ya kaddaro maka za ka zama alaramma. To sadda ka zo ka kama karatun Qur'ani haka haddace ka zama alaramma, to yanzu kuma ka shigo wannan ilimi kashi na biyu na ya san kayi wannan abin. An fahimta ko? To shine sai kaga wani wuri ya ce har mu sani. An fahimta ko? Hatta na'lamal mujahidina, wato har mu san kun yi aikin nan, kun yi jihadin nan, kun yi haƙurin nan, kun daure ɗin nan, kun yi ikhlasin nan. Saboda haka aiki shine da shi da wannan aikin kuma zai maka hukunci na shari'a, da shi zai hukunci a kai mutum aljanna ko wuta. Amma dan ya kaddaro maka kai aikin aljanna za ka yi, to sai ka zo ka yi shirin kuma sannan a kai ka aljanna. Allah ya sa mu dace. Wala wa ya ce wa nablu akhbarakum, ta sai Allah ya ce innal ladzina
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka kange wasu bayan Allah daga hanyar Allah, suka hana su bin Allah, su ga nasu laihi, sannan kuma ga laihin hana wasu su bi Allah din. Kaga sun nunka kafircin su ninki biyu. Wa shaqur rasula, kuma suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su bi manzon Allah ba. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, an bi su da hikima, an bayyana musu gaskiya, sun tabbatar da manzon Allah abin da ya zo da shi gaskiya ne, ko sun zauna da shi sun san gaskiyar shi, saboda sun gwada rayuwar shi, har su ma hatta kai suna kiran shewa Muhammadul Amin, Muhammad amintacce. Ta kai ma akan kira su a tambaye mutum, kun taɓa sanin shi da kaza? Ya ce wallahi bai taɓa ƙarya ba. Sun ba da shaida, kamar yadda Abu Sufyan ya ba da shaida a can gaban wa'insu mutane ba ma 'yan ƙasar Makka ɗin ba, a can ƙasar Rum, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aika takaddu zuwa ga makauta, ƙasashe makauta, yana kiransu ga musulunci. Da aka kai ma Herakal sarkin Rum, ya ce a je kasuwar garinsu ko akwai wasu baƙi Larabawa da suka zo kasuwanci. Da aka je sai aka dace da Abu Sufyan, wanda yake yana cikin shugabanni na Makka, shine kwamandansu. Aka zo da shi da wasu kuma duk ba musulmai ba. Sai ya ce to su wayannan su tsaya bayan shi, za a yi mai tambayoyi, duk abin da aka tambaye shi in ya faɗi gaskiya su tabbatar, in ya yi ƙarya su ƙaryata shi. To aka tsaye da shi. To cikin tambayoyin da ya yi mashi, ya ce mashi, shin wannan da ya ce maku shi annabi ne, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun taɓa kama shi da ƙarya? Ya ce wallahi ba mu taɓa kama shi da ƙarya ba. Duk tambayoyi da ya mashi sai faɗi gaskiya. Ya ce to shi gaskiya ya faɗi gaskiya ne don gudun wayannan na baya ne su ƙaryata shi, don bai son a kama shi da ƙarya. Ya ce inda ya ɗan samu ya ɗan liƙa wani abu, da ya ce kun taɓa yin alƙawali da shi? Ya ce eh. Ya yana cika alƙawali ko yana saɓawa? Ya ce yana cikawa, bai taɓa saɓa alƙawali ba. Ya ce amma yanzu muna da wani alƙawali da shi, ba mu sani ba ko zai cika ko ba zai cika ba. Ya ce nan ɗaya samu ya ɗan shigar da wani makirci. To amma kaga mai hankali ke magana da shi, mai mulki ne, ya san inda ya karkace. To saboda haka kaga ashe kafircin da suke yi Sun san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai gaskiya. Wa shaqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Suka saba ma manzo bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun san shi mai gaskiya ne. Ba su taba kama shi da abin da zai sa a ƙaryata shi a ce bai da gaskiya ba. Kuma wanda bai taba yi musu ƙarya ba, ya zai ma Allah ƙarya? Wanda bai yi mutane ƙarya ba, ana tunanin ya ma Allah ƙarya? Kaga bai yiwa. Saboda haka ashe in sun ƙibe shi, sun ƙibin gaskiya ne da gangan. Allah ya ce to wanda suka yi haka, lan yadurru Allah shay'a, sam ba su cuta ma Allah da komai ba, sun cuta ma kansu ne. Man amila salihan fali nafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Gaskiya ce ya zo da ita, wanda ya riƙa ya aiki mai kyau kansa yawa, wanda ya saba ya yi mugun aiki saɓanin wannan gaskiya kan shi ya tanadar masharri. Don haka lan yadurra Allah shay'a, sai ce wasa yuhbidu a'malahum, kuma zai bata ayyukansu. To kaga kayan mu kai ƙarshe muna iya samun munasabar ƙarshen suran nan da farkon sura. Tun can farko da ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi, sai ce me? Adalla a'malahum. Wayannan da suka kafirce suka hana mutane bin hanyar Allah, Allah ya bata aikinsu. Kaga nan ƙarshe yanzu gashi ya ce innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurru Allah shay'an, sai ce mi? Wa sayuhbidu a'malahum. Kaga adalla a'malahum, nan kuma wa sayuhbidu a'malahum, domin sun kafirce sun hana mutane bi, sun saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan gaskiya ta bayyana gare su. Kaga shi din ne can allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Saboda haka akwai munasaba ƙarshen farkon sura da farkon sura kenan. Na'am, sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Haka nan kaga can da ya faɗi batun maganar kafirai sai ce wallazina amanu wa amilu salihat, sai ce mi? Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayi'atihim wa aslaha balahum. Kaga nan kuma hayyo ya kawo su, ya ayyuhal ladzina amanu, go ya ku masu imani, adi'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa adi'ur rasula, kuma ku yi biyayya ga manzon Allah. Shine amalus salih din, allazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Kaga nan ƙarshe sai ya ce musu ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, shine amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim. Sai ya ce kaffara anhum sayyi'atihim, sai ce wala tubdilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Saboda haka ya ku masu imani, ku zan masu bin Allah, ku zan masu bin manzon Allah, kar ku bata ayyukanku. Wato ku tabbata allazina amanu wa amilus salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammad, wa'anda suke kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum, ku tabbata haka kenan. Allah ya taimake mu da haka. Sai ce mi?
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Sai sake mai da magana akan kafiran kuma, wanda dama can ma da aka fara magana kafiran sai aka biyo da ta muminai, sannan kuma ya dawo da maganan kafiran, fa iza laqitumul ladzina kafaru fadarbar riqab. To haka nan ma sai ya sake dawowa da su kaso karo na biyu, sai ce innal ladzina kafaru, lalle wanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, suka kange mutane daga hanyar Allah. Kaga sun hito har suna yaki da muminai kenan. Sai ya ce mi? Summa matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu suna kafirai. Kamar an yi musu darbar riqabi din, an je wurin jihadi an kashe su, sun mutu kafirai. To yaya matsayin su? Falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Duk wanda ya mutu kafiri, Allah ya alƙawali bai mai rahama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Don haka duk wanda ya mutu kafiri to shi da rahama Allah har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka yi mana Ka kai muna arzikin tsira daga wannan mugun matsayi na rashin imani. Allah kai muna arzikin cikawa da imani. Allah ya taimake mu da haka. To sai Allah ya ce fala tahinu.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Kaga can farkon suran haka ya biyo bayan ya faɗi maganar kafirai da yadda za ku yi musu da yadda za ku yi musu, ya koya mu'minai jihadi, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum.
أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In kun taimaki addinin Allah, kun yi abin da Allah ya ce na jihadi, kun kare addini, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugaduganku akan addini, ku zama masu istiqama. Kaga ya zo ya rufe nan kuma fala tahinu, ka ku yi rauni, ku zama masu taimakon addinin Allah kenan. An fahimta ko? Wa tad'u ila salmi, ku zo kuna kiran sulhu, a zauna lahiya da kafirai, a zauna lahiya ba wato a bar jihadi, a zauna lahiya da kafirai yana da kyau, amma in sun nemi zaman lahiya. An fahimta ko? In ba su nemi su hana ba sai saddun an sabilillahi ba, amma in sun kafirce kuma wasaddu an sabilillah, suka hana addini ya tafi, to nan kan ba maganar sulhu. An fahimta ko? Amma wa in janahu lisalmi fajanah laha.
إن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce ma annabi idan kafirai suka karkato da sulhu, to ka yadda ka yi sulhu da su. In sun nemi sulhu a yi sulhu da su, amma in sun ka nemi yaƙi to a yi yaƙi da su. Bai yiwa a zo ana talakuce ma addinin musulunci hanci, ana ta hana wasu shiga musulunci, masu rauni ga su suna son shiga amma sun hana su shiga, kamar yadda suka hana wasu hijira, suka hana wasu zuwa a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya musulunta ya ta azabtar da shi, shikenan sai a ce to a yi sulhu, su yi ta haƙuri su zauna cikin wannan hali. A'a, to shine nan wala tahinu wa tad'u ila salmi, kada ku yi rauni ku zo kuna kira ga a zauna lahiya alhali su suna faɗa da addini. Wa antumul a'laun, alhali ku ne madaukaka, domin kuke da Allah, su ba su da shi. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu, kamar yadda aka yi can.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
To ku da ke da maula wanda zai ɗauki nauyin kare ku, su da ba su da kowa sun dogara da abin da bai ji bai gani, ya za a yi su ba su batta kala kuma ku ce wai a zauna lafiya haka nan? Ba za ta yiwu ba. Kamar wasu da ake cewa yanzu suna kafa wata ƙungiya wai Kirissalam, Kirissalam, wa kiriɗin nan Kiristan, salam kuma Islam. Wai sai aka yanko rabin Kiristanci da rabin Musulunci aka haɗin gwiwa wai don a samu zaman lahiya, a daina samun tashin tashina. To a ciki sai a zo ana kawo ƙa'idoji yadda za a zauna lafiya, kama a zo a ce kowa ya daina taɓa addinin wani, kowa ya daina taɓa addinin wani. Kenan duk abin da suka yi kan mu ce bai da kyau, duk abin da suka ga muna yi tun da addinin mu ne kan mu ce bai da kyau. Mai bautar gunki ba a ƙyale shi ya yi bautar gunkin shi, kowa ya daina sukar addinin wani. Kuma sai a ce a girmama addinan juna, a girmama addinan juna. To kaga wannan ya saba mu addinin mu. Mu addinin mu bai yarda da wani ya bauta ma Allah ba, babu wanda ke da yanci ya bauta ma abin da ya ga dama. Abin da addinin mu ya gaya mana kenan, kuma akan shi ya ce mu yi kira. To ya za mu girmama addinin ka kana shirka? Kai ka ce Allah na da ɗa, sai mu ce to ka yi ƙoƙari, wanda sama na kusa ta rushe saboda shi. Takadu samawatu yatafaddarna.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce sama tana kusa, ƙasa ma tana kusa ta tsage, sama ta rikito ta faɗo, saboda ana cewa an ce Allah na da ɗa. Allah bai dace a ce yana da ɗa ba. To dole mu gaya maka wannan magana da kai ba daidai ba ce. Kai kuma za ka ga ai ma cin fuska ga addininka.
Kuma asali ma an bi littafin ka, wannan ba daidai ba ne, littafin ka ma bai da haka ba. Amma in sun ce kada wani ya takali wani faɗa na ƙetare iyaka, wannan daidai ne. Akwai da za mu zauna lafiya, kowa ya zauna. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da ya hijira daga Makka ya koma Madina, har constitution sun rubuta da shi da Yahudawa, ya ce mu zauna lafiya, kada ku taimaki wani ya yaƙi da ni, kada ni ma in taimaki wani mai yaƙi da ku, kuma duk wanda ya zo yaƙi da ku zan taimake ku mu ci nasara a kan shi. Wanda ya ce zai yaƙi da ni, za ku taimake ni mu ci nasara a kan shi. Idan na yi faɗa da wasu, diya ta hau kaina, za ku taimaka mini in biya. Idan diya ta hau kanku kuma, zan taimaka muku ku biya. Duka aka tsara wannan yarjejeniya ta zaman lafiya. Sai gashi mutanen Makka mushrikai sun zo sun haɗa kai da su Yahudawan, a haɗa ƙarhi gaba ɗaya a yi mai a ture, a kashe shi da shi da sahabban nashi, tunda ba su riga suka yi ƙarhi a duniya ba, a kashe su da addinin gaba ɗaya duk mu huta. Sai Yahudawa suka ba da haɗin kai, musamman Banu Ƙuraiza, Banu Nadir, wayannan da ke makotaka da shi a Madina, wayanda aka zauna aka yi wannan yarjejeniya da su, sai suka haɗa kai da mushrikai. Da shi kenan, wannan shine walwala alkawali da suka yi. Sanadin haka sai manzo Allah ya yaƙe su, ya kore su a garin. Yanzu wa ya saba? Su suka saba. To kaga irin wannan yarjejeniya ya halatta a yi ta. Addinin Musulunci saboda son zaman lafiya da wanda ba musulmi ba, hatta kai ko da za a kafa daula ta musulunci a ƙasa, wayanda suke da addinin da ba na musulunci ba, ba za a hana su ci gaba da addininsu ba. In kuna da coci, za a ku ci gaba da zuwa cocinku, babu tilas, babu tilas sa sai kun dawo musulunci. Sai dai a zauna a ci gaba da jan hankalin juna. Sai dai in ma wani abu ne za a ce to dole ku biya jizya.
صلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da ya gudana, Allah ka sanya mishi albarka.
Amin.
Malam da ya fassara mana Qur'ani, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah wanda ya ja baki, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka wa rayuwarsu albarka.
Iyakum.
Mu da na saurara, Allah ya biya mu da alkhairi, da mu da su duka Allah ya muna sakamako da aljanna firdausi.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu gama lahiya. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da mu lahiya.
Amin. Amin.
Allah, waɗannan fitintinu da ke ta ƙaruwa suna tasowa, Allah ka gwada mana ƙarshen su.
Amin.
Allah, masu ƙulla wannan shiri da waɗanda adda hannu a ciki, ya Allah, ka hi ƙarfin su, ka san su, Allah kana iya maganin su. Allah ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah ka ba mu zama lahiya da wadata da ƙaruwa ta addinin musulunci a wannan ƙasa.
Amin.
Ya Allah, da mu da zuriyarmu duk Allah ka yi muna albarka.
Amin.
Waɗanda ka ɗora mana ka ɗora mu shugabancin mu, ya Allah, tun daga shugaban ƙasa da gwamnoninmu da ƙananan hukumomi da shugabanninmu na addini da sarakunanmu na musulunci, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka shiga cikin al'amarinsu. Allah ka ɗora su ga abin da zai amfani musulunci da musulmai da ƙasa baki ɗaya.
Amin. Amin.
Mu da su duk Allah ka haɗa kanmu bisa ga Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu ƙare muna musulmi. Sai a karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.